An nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala ya ce: inna Allah ta'ala harrama alaikum huquqal ummahat. Allah ta'ala ya haramta muku saba wa iyaye, ya haramta muku cutar da iyaye, shine rashin kyautata musu da cutar da su, da rashin bin umarninsu, da rashin kare su daga cuta. Ya ce wa man'an wa hati, wa man'an da rowa, wa hati da kwaɗayi. Man'an ka ƙi bayarwa, hati kuma kawo, shi ne kwaɗayi da rowa ne. Mun da ya kamata ka bayar na wajibi ba za ka bayar. Sannan kuma kana neman abu da baka cancanta ba, shi ne hati. Asalin kalmar hati kawo, kawo isimu fi'il amri ne, hati kawo. To Allah ta'ala ya haramta wa wa'adal banati, da bunne ‘ya'ya mata da ransu kafin su mutu, kamar yadda ake a zamanin jahiliya. Shi ma don kisan kai. Wa kariha lakum qila wa qala, ya ƙi muku kace nace, shine yawan surutu, an ce wani ma ya ce. Allah ta'ala baya son wannan. Wa kasarata su'ali, da yawan roƙo ko yawan tambaya abin da bai da amfani, haramun. Wa ida'atal mali, da walakanta dukiya, shine almubazaranci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Mas'ala ta farko, uququl ummahat. Allah ya haramta cutar da iyaye mata. Al-ummahat jam'u ummi. Ya haramta cutar da iyaye mata. Su iyaye maza ba su ma haka, su ma haka. Yana daga cikin manya-manyan zunubai cutar da iyaye maza da mata, bittifaqil ulama, duk malamai sun ijma'i akan wannan. Amma an ambaci ummahat, an ambaci iyaye mata saboda cutar da su yafi muni. Yanzu wanda ya suka ce ya saba wa babansa da wanda ya saba wa mahaifiyarsa ba sa zama daidai, saboda haƙƙin uwa ya fi girma akan na mahaifi. Haƙƙin uwa ya fi girma sau uku akan na mahaifi. To sai aka ce wannan bai damu da babansa ba, to ba za ka ga girman abin kamar a ce bai damu da mahaifiyarsa ba. Sai gashi mahaifiyarsa tana raye amma bai damu da ita ba, ba ruwansa da ita. Saboda mata sun fi abin tausayi fiye da maza. Amma saba wa mazan ma, iyaye mazan ma haramun ne. Mun karanta a can hadisin ba. To mutum ya ji tsoron Allah ya kula da mahaifansa, musamman mahaifiyarsa. Maza su ma an tambaye shi man ahaqqun nasi bi suhbati, wa ya fi cancanta na kula da shi? Yace ummaka ko ummuka, mahaifiyarka. Sai ce sannan wa? Sai ce ummuka, mahaifiyarka. Sai wa? Ummuka, mahaifiyarka. Sai summa abaka fa adanaka fa adanaka, sannan sai babanka, sai sauran yan uwa da za su biyo baya. Mun karanta ayoyi a bayana da suke haramta sabawa iyaye, da suke wajabta kyautata iyaye. Matsala ta biyu shine wa man'an wa hati. Harrama man'an, Allah ya haramta hanawa, shine rowa, wa hati da kuma kawo, shine kwaɗayi. Musamman hana abin da ya wajaba ka bayar, kaman zakka, kaman ciyar da iyaye da 'ya'ya da iyalai, haramun ne. Kaga haƙƙin iyaye, haƙƙin 'yan uwa, haƙƙin maƙwabta, wannan wajibi. Wa hati kuma kamar neman abin da mutum bai cancanta ba, shine kawo. Duk inda ka je kana bani bani, da abin da ka cancance shi da abin da baka cancanta ba, sawa'un ƙwace ne ko sata ko kidnapping.
Ko kuma kwaɗayi haka kawai ka zo ka addabi mutane, baya halatta. Sai matsala ta gaba, wa'adul banat, da binne 'ya'ya mata. Wannan zamanin jahiliya ba sa son 'ya'ya mata. An haifa mutum ya mace sai ya binne ta, ko dai ya binne ta daga lokacin da aka haife ta. Idan matarsa za ta yi naƙuda sai ya ja ta bakin wani rami, ko shi ya tona ramin, ko kuma dama akwai rami sai ce to ina kuda a nan. Idan ta haifi namiji sai a ja shi gefe, za a tafi da shi gida. In ta haifi ya mace kuma sai a tura ta cikin ramin kawai, saboda rashin imani da tausayi. Haka ake walakanta 'ya'ya mata. Ko kuma ya bari sai ta girma ta kai shekara 7 ko 6, sai ce wa mahaifiyar, ki yi wa yarinyar nan ado, zan je mu gaida danginta na wajen uwa. A yi wa yarinya ado, ya kai ta bayan gari ya je tura ta a cikin rami, saboda rashin imani. Da haka za mu kafin zuwa musulunci haka ake wa mata. Musulunci da ya zo sai ya haramta. Wa idan ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Za a tambaye mutum ranar alkiyama in ya kashe yarsa, don me yasa ya kashe ta, me laifin ta, ba ta da laifi. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkum. Suna ganin abun kunya ne a ce an haifa mutum ya mace, abun kunya, sai dinga ɓuya. In an ce matarsa ta haifi mace, dinga ɓuya, ba ya son ma a gan shi. Sai kama tunani ya je ya binne shi ne, ya je ya binne yar ne da ranta, ko dai bata ya dinga walakanta ta, yana walakanta ta, ba ta da kima, ba ta da daraja. Wannan haka ne zamanin jahiliya. Musulunci da ya zo ya yanta su, ya ce bai yadda ba a walakanta su. Amma yanzu wasu maƙiya Allah suka ce musulunci ya tauyewa mata ‘yanci, saboda ya ce su sa hijabi, su suturce jikinsu, saboda ya ba wa namiji rebo biyu, mace rebo ɗaya a gado, wanda kuma a zamanin jahiliya ba a ba ta gado ma kwata-kwata. Da mace da yaro ba a ba su gado. Suka ce kaifa nuwarrisu man la yahmilu silahan wa la yuqatilu aduwan, ta ya wanda baya iya yaƙan abokin gaba, ba iya ɗaukan takobi, za mu ba shi gado? Ba sa ba yara da mata. Musulunci ya ce a ba su, yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayayn, amma kuwa sai ce ku ba su, amma namiji ya ninka don ya fi buƙata, ya fi buƙata. So haka musulunci ya daraja mata ne, ya karrama su ne, ya ce su zauna a gida, maza su je su nemo musu abinci, zauna a gida. Sannan wa kariha lakum qila wa qala, ya karhanta muku yawan surutu, shine ma'anar qila wa qala. Qila wa qalan nan ko ya zama masdari, da qilan da qalan duka su zama masdari. Wa kariha lakum qila wa qala, qilan wa qalan, ya haramta muku faɗi da faɗi, ma'ana yawan surutu, domin suna zuwa da ma'anar masdari, kamar yadda muke cewa wallahi law sahaba al-insanu Jibrila la budda lin-nasi min qilin wa min qala, min qilin. Ko kuma ya zama fili madi ne, qila mamnu lil majhuli, qala ko mamnu lil ma'lum. Wa kariha lakum qila, an karhanta muku an ce, wa qala wani ya ce, kenan hakaito maganganun mutane. Kai ta surutu, ai wani ma ce kaza, ai an ce kaza. Ba a son wannan, saboda duk mai wannan zai zama makaryaci. Yawan surutu da hakaito maganganun mutane. Manzala sa suna ce kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum laifi ya dinga ba da labarin duk abin da ya ci. To in ƙarya aka gaya maka fa, ka tsorar da ƙarya kenan, ka zama maƙaryaci kai ma. To Ubangiji ta'ala baya son wannan. Sannan matsala ta gaba, kasratu su'al, da yawan tambaya ko yawan roƙo, shi ma fassara shi da ma'ana guda biyu, ko dai su'alul mali, Tambayan dukiya shine roƙo, haramun ne in dai ba a halin lalura kake ba. Kaje kana roƙon mutane. Bayan Allah na gari la yasaluna nasa ilhaf, ba sa roƙo, suna kame kansu. Manzon sun ya ce ka ɗauki igiyanka ka tafi jeji, ka je ka yi damin itace ka sayar, ka samu kuɗi yafi akan ka tambayi wani, ka tambayi mutane a ka mana uka sun baka ko sun hana. Saboda haka babu abin nan, musulunci bai yadda kai zaman banza ba, ka zo ka zama nauyi akan mutane. Da naqlu sakhri min qulal jibali ahabbu ilayya min matn rijal. Ma Shafi ya ce je ɗauko itace a duwatsu, a saman duwatsu manya, in zo in siyar na ci da gumina, ci gumina shefi min akan wani ya je sha wahala ya zo ya bani. Kuma duk abin da ma baka ma za a yi, kai ba wahala kai ka same shi ba, za ka ga bai da albarka sosai. Sai kan ka ankara kawai sai ka neme shi ka rasa. Inda za a samu wannan an bashi 100,000, wannan kuma ya nemo ta ne da guminsa. To ka ba da ɗan lokaci kaɗan, wannan wanda aka ba kyautan za ka nemi 100,000 ka rasa, wannan kuwa za ka zo ka samu ƙila kaɗan ma ya taɓa, saboda albarka. Manzo sun ya ce mutum bai ci wani abu mai tsarki kamar abin da ya nema da hannunsa ba. Annabi Dawud yana nema da hannunsa. To kaga abin nan su'alul mal, wannan zudda mutunci ne, tambayan kuɗi shine roƙo kenan ba, sai dai a hali na lalura, baka da abin da zaka ci, bashi ya maka kanta ka rasa, baka iya bacci, yarka budurwa ta girma ta kai aure, ana son a sa rana ba yadda zaka yi, wannan halatta ka je ka roƙi wani wanda kake ga zai taimake ka. Fassara ta biyu shine as-su'alu anil mushkilat wal mu'dilat, ka dinga tambayan wasu mas'aloli masu wahala wanda ba amfani za su maka ba, ka zo ka dinga wahalar da malami saboda ta'annuti, ba wai don neman ilimi ko karuwa ba, ka wahalar da malami ba a son wannan tambayan kakale kenan, tambayan kakale. To Allah ta'ala baya son haka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yana daga cikin mafi sharrin mutane wanda zai zo ya tambayi abu ba a haramta mutane ba, sai a haramta abun saboda tambayar da yi zamanin saukan wahayi. To Allah ta'ala baya son wannan. Amma tambaya ta neman fahimta wannan ana so, don husnul su'ali nisful ilmi, kyakkyawan tambaya rabin ilimi ne, wannan babu laifi. Daga cikin fassarorinsa akwai as-su'alu an akhbarin nas wa ahadisiz zaman, ka dinga tambayar labarin mutane da abin da yake faruwa a zamani. Ka shagala kawai abu kaza ai ya faru a kaza a Amerika da Rasha da Australia da kai kullum me ya faru a kaza, me ya faru da su wane kaza ne. Ba laifi ka san zamanin ka, amma kar ka shagala da wannan, ka yawaita shi, kar ka yawaita shi, zai shagaltar da kai daga abu mai amfani. Shi yasa Zamakhshari ya ce anistu bi wahdati wa lazimtu baiti wa damani alhana wa nama sururu wa addabani az-zaman wa la ubali hujirtu wa la azuru wa la uzaru wa lastu bisa'ilin ma ishtu yawman asara al-jayshu am rakiba al-amir. Yace na zauna ni kadai sai na ji ma na fi ɗebe kewa, na lazimci gidana, sai na ji farin ciki da daɗi. Ni ban damu ba wajen an ƙaurace min, ba na ziyartar wani ko wani ba ziyarta na. Yace kuma ba na tambaya wai rundunan sojojin Najeriya ina suka tafi. Rundunan yaƙi ba cewa yaƙi a guri kaza ana yaƙi ne ko ba a yi. Kamar ka ce sojojin Najeriya suna ina, ina suka kai hari. Yace ba a tambaya wannan. Yau sarki ya yi hawan daba, ya hau dawakansa, ya yi an yi sukuwa yau, duk baya wannan tambaya. Tambaya abin da zai amfane ka. Yau gwamna na gari kuwa, ai yayi tafiya, to sai me? Don ka san yayi tafiya sai me? Zai kare ka ko yana gari ko yayi tafiya. Indai aiki na tafiya shikenan. To kaga irin wannan duk ɓata lokaci. Ko kuma yawan tambaya akan mutum, Su'alu anil insani bi aini, ka tambayi akan mutum, ka binciki halayensa da rayuwarsa. Wani ba gaira ba dalili, ba aure ya zo nema ba, bare a ce an zo a tambaya a kansa. Shi ma kaga ba abin nan, dogon abin nan ko dogon bincike. Don zamani sai na mara ana tambayan wata yarinya, wani zai aure ta, bayani akan ta, wani ya ce wai ta taɓa yin zina. Sai ce wa tambaye ka? Wa tambaye ka ta taɓa yi? Ta tuba, shikenan ai. A yanzu wani hali ta kirki ne, ta gari ne, na kirki ne, na gari ne, shikenan an gama. So saboda haka ba a irin wannan, ka dinga bin ƙwaƙwaf ɗin mutum wai sai ka san sirrukansa da harkokinsa da yake na neman kuɗi, ka gane jarinsa, adadin jarinsa ko albashinsa nawa yake ɗauka a wata. Ba ruwanka, shi ya gaya maka shi kenan. Amma wani abu mamaki, na zauna a wata ƙasa na Larabawa, su ko baka tambaya ba sai ce maka albashinsa kaza ne. Yanzu za ka haɗu da mutum sai ya gaya maka kaza yake ɗauka albashinsa. Su al'adansu ba wani abu ba ne. Amma ni yanzu mata na ma ba su san nawa nake ɗauka albashi na ba, ba wata matan da ta san nawa nake. In dai ni dai wanda yake biyan albashi dai kila ya sani, amma in ba haka ba zan ce maka duk duniya ma ni ba wanda yake tambaya na, ba wanda nake gaya ga abin da nake ɗauka. Sai dai wanda yake boca, su basar can da suke biya. Shikenan ka huta. Wanda zai ce maka nawa kake ɗauka, to me amfanin sa in na gaya maka? Me amfanin sa? Za ka ninka min albashin ne ko me? Sai dai in ta kama wani bincike ko baka ba iyalanka haƙƙinsu, sai a bincika nawa kake ɗauka don a ji tausaya maka za a yi ko kuma ƙwace matar za a yi. Kaga albashin ba a iya riƙe kai a ji tausayin ka, kuma da gangan ne kawai sai a ƙwace matar. To kar ka zo ka shiga rayuwar mutum kana ta bincike falle-falle a kansa, ɗaya ɗaya. Wannan ba daidai ba ne. Matsala ta gaba, ida'atul mal, da walakanta dukiya. Almabozaranci, kai ka mallake ta dukiyan, amma kuma amana ne Allah ya baka. Ba a yadda kai almabozaranci ba, sai banza sai wofi, ko da abun halal ne ba. Domin wannan wauta a musulunci sunansa wauta. Shi yasa aka ce kar a bawa yara kuɗaɗensu da suka gada, saboda me? Za su sai banza wofi. Kar a bawa wawaye kuɗaɗensu har sai an tabbatar da wayonsu, in ba ka za su je su ɓarnatar da ita. To ba yadda ba. Abun 500 zai ishe ka, sai ka sayi na 1000, ka ci na 500 ka zubar da na 500. Wannan almabozaranci ne. Daidai gwargwado. Wannan shi ake cewa wauta. Wasafahu tabziru fil amwali fi ladhatin wa shahwatin halal. Abu na halal, abu na halal kake amfani, amma kana wuce gona da iri. Wannan shine wauta kenan. Ko ka auri wannan matan, bayan lokaci ka sake ta, ka sake auren wannan ka sake, duk almubazzaranci ne. Ka sayi wannan motan kwana biyu kuma ka je ka yi asara ka sake sayo wata. Musulunci bai yadda da haka ba. Ubangiji ta ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Mu'minai ibadur Rahman, bayin Allah na gari, sune wanda in suna ciyar da dukiyansu babu kwamro babu almabozaranci, suna tsaka-tsaki. Kar ka zama marwaci, kuskure ne wannan. Kar ka zama mai kwamro wa iyalanka, kana ba su abun da baya isan su, kana kafa dokoki kuma kana da hali. Sai an ƙirga magi ƙwaya nawa kullum. Dan galan din man girkin ka yana kusa da kai, zo sai ka dan sa lude, ka dan tsakura kawai ka sa musu, sai ka kulle ɗakin ka ka fita. Shikenan kai ci gaba da haka, sai Allah ya kulle maka kofarsa ta arziki. Yanda kake tsakurawa kama sai a dinga dan tsakura maka gurgudu yadda kake tsakurawa. Amma in kana bayarwa yadda ya dace sai Allah ya buɗe maka. So musulunci bai yadda da wannan. Sannan kar ka yi almabozaranci, ka dinga bayarwa kuma ya zama barna, ya zama tsaka-tsaki. Haka musulunci yake so.
Wani abin nan a wata fassaran abin da ake cewa almubazzaranci, ko yana daga cewa wanda ake cewa almubazzaranci al-infaqu fil haram, ciyar da dukiyanka a babin haram. Ka je ka barnata dukiyanka wajen aikin haram, ka sai taba ka sha, ka sai giya ka sha, ka je ka nemi mata da su, ka je ka taimaka wani aikin banza. Wannan ko shakka babu babban almubazzaranci kenan. Wannan haramun ne, domin kana ciyar da dukiyanka cikin abin da zai cutar da kai, abin da bai zai amfane ka ba ma cutar da kai zai yi. Ko da Ubangiji ta Allah ya sanya maslahohin bayinsa yana tsayawa akan dukiya ne. To ba yadda ka barnata dukiya ba, domin in ka barnata dukiya ko dai kayi wa kanka asara ko kayi wa wani asara. Ka je ka ba sadaka mana, je ka ba sadaka ko kyauta, ka taimaki yan uwanka ma, ko ka bari 'ya'yanka su gada. Maka je ka barnata ta, kai bata maka amfani ba, bata yi wa wani amfani ba. To ba yadda ba, dukiya abu ne mai muhimmanci a rayuwa. Sai ta ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kar ku yi barna, kar ku yi almubazzaranci, Allah ba so mai almubazzaranci. La tubazziru innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Masu almubazzaranci yan uwan shaytan, yan uwan shaytan. Daga cikin ad-daruratu sit, abubuwan da dole ka tsare su akwai hibzul mali, tsare dukiya, saunul mal. Taka ne amma amana ne Allah ya baka, bai yadda ka barnata ta ba, ballantana kuma ka je ka barnata ta wani, ba yadda da wannan. Kai abun da zai amfani. To amma ciyar da dukiya fi sabilillahi, wannan komin yawansa ba almabozaranci ba ne. Komin yawan abun da ka ciyar. Da za ka ɗauki dukiyanka gaba ɗaya ka riba ta sadaka, ba za a ce ka yi almabozaranci ba. Ko ka gina masallaci ko wani abu, wannan ba a ce masa almubazaranci, al-infaqu fi sabilillah. Sai dai kawai in haka din zai wani sharri zai biyo baya, sai a ce to gara dai ka bayar ka dan riƙe wani abu. Kila ka zo ka yi nadama, ka zo kana cewa da ka sani da baka bayar ba, kuma aikin addini kai in ka san abin zai kai ga haka, to kar ka bayar duka, ka ba da daidai gogodo. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsudha kullal bas'i fataqa'uda maluman madhura. Kar ka riƙe ba bara, kar ka bayar gaba ɗaya, zaka yi nadama idan ka bayar duka. Sannan kuma za a zarge ka in baka bayarwa, zaka zama abin kushewa. To amma in kana da ƙarfin imani da in ka bayar dukan ba abin da zaka ji, ka bayar. Don sai na Abubakar ya bayar a yaƙin Tabuka. Manzon sama ya kira a zuwa yi na zuwa yaƙin Tabuka, saboda a lokacin akwai wahala, babu kuɗi a hannun jama'a, abubuwa sun yi tsada irin yanzu nan. Aka ce za a tafi yaƙi ana neman dukiya. Da masu kuɗin su ne masu motsa, wanda ba su da kuɗi kuma ba su da abin da za su je yaƙin da shi. Wannan ya kawo su Abdurrahman bin Auf sun kawo dukiya da yawa, sai na Usman ya kawo dukiya da yawa. Har manzon sama ce ma darra Usmana ma amila ba'da, duk abin da ma bai cutar da shi ba bayan wannan rana. Sai na Umar ya je ɗebo dukiya, manzon sama ya san ƙarfin arzikin Umar. Ya ce Umar, wannan dukiya mai yawa mai ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu rabi, na kasa rabi ne, na kawo rabi, na rabi na bar musu. Kuma ce kana da jarin miliyon 100 sai ka ba da miliyon 50, ka bar miliyon 50, ko 100,000 ka ba da 50,000, ka ajiye 50,000. To sai na Abubakar, Umar ya yi haka ne don ya fi Abubakar yin abun nan, yin alheri, wato ya fi shi ciyarwa fi sabilillah. Yace in akwai ran da zan tserewa Abubakar wajen bayarwa fi sabilillah, to yau zan tsere masa. Sai je riba dukiyansa biyu sai kawo rabi. Ana nan sai ga Abubakar shi kuma ya ɗebo ya kawo. Manzo sun ce kai Abubakar, wannan dukiyar bai kabar wa iyalanka? To sai ce abqaitu lahum Allah wa rasulahu, na bar musu Allah da manzonsa. Gaba ɗaya ya kwaso ya kawo duk gaba ɗaya. Manzon sama bai ce a'a dan tsakura ka dan je ka ajiye a gida ba, sai ya karɓa duka, saboda ya san Abubakar bai zai yi nadama ba, shaidan bai zai samu shiga Zuciyan Abubakar ya bayar fi sabilillah. Amma lokacin da Ka'ab bin Malik ya yi laifi aka mata takunkumi na kwana 50, shi ma duk yaƙin Tabukan ne, bai je ba, lafiyarsa kalau, da shi da ‘yan uwansa guda biyu. Da aka karɓi tubansa sai zai ce ya Rasulullahi, saboda murnan an karɓi tubana duk dukiya ta na ba da ita fi sabilillahi. Sai manzon sa ya ce masa amsik alayka ba'd mali, ka dai riƙe wani ɓangare ne, ka kawo wani ɓangare ka riƙe wani ɓangare, saboda kada daga baya ya zo yi nadama. Shi sa malamin fiqh suka ce idan kai bakancin duka dukiyanka, na ɗau alƙawari zan yi sadaka da duk dukiyata in buƙata ta ta kaza ta biya, in na aure wance, sai aka bashi wance, to sai aka ce kashi 1 cikin 3 za a karɓa, a bar masa kashi 2, ba za a karɓi dukiyan duka ba, kada zai sha wahala. Wannan duk yana wannan muhimmancin dukiya. To in fi sabilillahi zaka ciyar, wannan baka da matsala, amma da sharaɗin ko nawa ka bayar, saboda kana neman lada ne a lahira, amma da sharaɗin idan ba za ka tozartar da wani haƙƙi ba da ya fi wannan zama wajibi. Misali kamar yanzu a ce mutum iyayensa ba su da abin da za su ci, shi yana da ɗan buhun masara guda biyu a gidansa, sai ɗauka ya bayar fi sabilillahi. Kaga wannan ya wuta. Ga haƙƙi na wajibi za ka yi na mustahabi. Iyalansa ba su da abinci, buhun shinkafa kwaɗe a gidansa kawai sai ya ɗebe shi kawai ya je riba wa makwabta, ce zai tawakkali ga Allah. Wannan wauta ne, ka bar wajibi ka je ka yi mustahabi. Haka nan ƴaƴanka ba su da abinci. So duk haƙƙi na wajibi sai ka sauke shi. Shi yasa manzo Allah ya ce al-yadul ulya khairu min yadi sufla wabda biman ta'ul. Hannun sama yafi na ƙasa, ka fara da wanda kake iyalanta, ka fara da iyalanka. Ka fara da iyalanka. Wani zai ce Rasulullahi ina da dinari, ina so yin sadaka da shi, wa zan ba? Ya ce ka ba wa kanka, tasaddaq biha ala nafsi, ka ba wa kanka. Sai ce ina da wani, ya ce ba wa ƴaƴanka. Ina da wani, ba wa matanka. Kaga za ka fara sai ka wadata kenan. Khairu sadaqati ma kana ala zahri ghina. Fiyen sadaka wanda in kai za ka ɗan rage wani abu, akwai dai abinci a gidanka kam. To amma yanzu ka zo ka bayar duka, sai ka fita kuma da daddare iyalanka su ce ba mu da abin da za mu girka, yamma ta yi kuma ka kiɗime kana jawo, ƙarshen ta ka je ka yi bara kenan ko? Kaga bai yi ba, bai yi ba. Amma ba laifi ka bayar daidai gurgudu, babu laifi. Amma wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ka fifita wani a kanka a wajen wani abun alkhairi ko da kana da kwaɗayinsa, ba ana nufin wanda ya taɓa haƙƙi na wajibi ba. Kana da na wajibin, sai ga wani abu kuma an zo ana rewa ka ce kai bawa ne, shi ya fi ni buƙata. Gashi kana kwaɗayin abu. To wannan shine ake nufi da ayan. Imam An-Nawawi zai fassara mana kalmomin hadisi ne, ya ce qauluhu faɗin sa man'an, ma'anahu man'u ma wajaba alaihi, wato hana abun da ya wajaba a kansa, shine ma'anan hanawa. Ba yadda mutum ya hana abun da ya zama wajibi a kansa ba, shine kamar zakka, ciyar da iyaye, ciyar da abin nan ƴaƴa, taimakawa makwabta da sauransu. Wahati kuma ɗalabu ma laysa lahu, ka je ka nemi abun da ba naka ba ne, baka cancanci abu wani sai ka bani, ka bani kaza. To wannan shine kwaɗayi kenan. So ba to kar ka zama marowaci, kuma kar ka zama mai kwaɗayi, kar ka zama haka. Wa wa'dul banati, da kuma bunne ‘ya'ya mata, ya ce ma'anahu dafnuhunna, bunne su fil hayati, a cikin rayuwarsu, suna raye ka je ka bunne su. Amma in bayan sun rasu fa, shi kai wajibi ne ko? Wajibi ne a binne mutum bayan ya rasu. Amma nan binne su da ransu ake nufi, baya halatta. Wakila wa qala, ya ce ma'ana wa alhadithu bi kulli ma yasma'u, shine yin magana da dukkan ko ba da labarin dukkan abin da yake ji, duk abin da ka ji sai ka faɗa. Kai ka zauna surutu kawai ka ga kaza ka ba wani abu in ka gan shi ai sai kai shiru ko? Don Hausa sun ce ba a yi ciki don tuwo kawai ba, akwai abin da zai ɓoye banda tuwo, sai in ta kama ka faɗa, ba ta kama ba shikenan, duk magana da ba ta da amfani ba amfani ka faɗe ta. Wannan yana nuna jahilcin mutum. Shi yasa ya zo a hadisi kafa bil mar'i isma an yuhaddisa bi kulli ma sami'a.
Duk abin da ka ji ka ba da labari, to wannan ya ishe ka ƙarya, kafa bil mar'i kadiban, ƙarya. Fa yaqulu qila kaza, an faɗi kaza, wa qala fulanun kaza, wani ya ce kaza, mimma la ya'lamu sihhatahu, daga abin da bai san ma ingancinsa ba. Kamar musamman abubuwa na social media, mun sha magana akai. Kai ta yada abin da baka san daga ina ma aka faɗe shi ba, daga ina ya zo ba. Wala yazunnuha, baya zaton ma abun ya inganta. Wa kafa bil mar'i kadhiban, ya ishi mutum ƙarya an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, ya ba da labarin duk abin da ya ji. Kwaikwayowa kenan, ya zama mai yawan surutu. Shi yawan surutu bai da amfani. Idza tamma aqalul mar'i qalla kalamuhu wa aikin bi humqil mar'i in kana mukthira. Idan hankalin mutum ya cika, to maganarsa tana zama yar kaɗan. Ka tabbatar da wautan mutum ya zama mai yawan surutu. As-samtu sayyidul akhlaq, kawaici shugaban ɗabi'u kenan. Yanzu mutum mai yawan surutu don ya zo yana magana, magana za ta burge ka, sai ka kama wasu harkokin ka. Amma wanda ba magana, in ya fara yi duk hankalinka sai ya dawo kansa, saboda ka san mai amfani zai faɗa. An-nutqu zainun was-sukutu salamatun, fa idza nadaqta fala takun mikthara, ma in nadimtu ala sukuti bi marratin wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara. Magana ado ne, shiru kuma kuɓuta ne. Ce ban taɓa yin nadama na yi shiru ba, amma na sha yin nadama in na yi magana. Ka faɗi magana kuma daga baka zo kana nadama me yasa ka faɗi. To mutum kar yadda a shaida shi da wannan. Yace idza wa ida'atul mali, kuma tozarta dukiya, tabdhiruhu, yin almabozaranci, ka yi ta watsa shi ba gaira ba dalili. Wa sarfuhu, da juya kuɗin, fi ghairi alwujuhi alma'zuni fiha, a inda ba a masa, a fiskokin da ba a izini a kashe kuɗin ba, min maqasidil akhirah wa dunya, daga manufan lahira da duniya. Kuɗi ko dai ya zama manufa ce ta lahira, ka bayar don ka samu lada, ko manufa ce ta duniya domin amfani. Amma ka je ka yi ta kashe su a banza, abubuwa na haramun ko abubuwan da bai zai yi amfani ba, to wannan almubozaranci baya halatta. To shi ko almubozaranci shari'a ta barwa al'ada. Mene almubozaranci? Al'ada ne take hukunta almubozaranci. Yanzu irin abincin da zaka girka a gidanka a Saudiya, wataƙila in a nan ne sai a ce ka almubozaranci, kaman kala biyar, kala shida, a ɗan taɓa wannan, a taɓa wannan, a taɓa wannan. Mun kuma kaga kala ɗaya ne ko galibi, sai dai gidan mawadata sosai ƙila ban sani ba. Kala ɗaya, ma'ana abinci kala ɗaya ba za su maka kala ɗaya, saboda al'adansu akwai yawanta abinci kala kala. To amma al'adansu babu yawaita riguna, sai ya ga mutum rigansa ƙwaya biyu ko uku kawai, dama iri ɗaya ne riga, inda zai guda 20 da ya yi almubazaranci. To me wani amfani za su masa? Kowace ya sa ma za a ga kamar ta jiyan ne. To amma mu kuma fa, mutum ɗaya riga 50, kai wani ya tashi ɗinka ma set 50 yake ɗinka a lokaci guda, mawadata. Yanzu kai idan riganka ƙwaya biyu ne ko uku, ai ka shiga lalura ko? Ka shiga lalura. A samu dai ko 30 ɗan dama dama. To za ka samu ya da riga 100. Za ka ce almubazaranci ba, al'ada ne ta hukunta ai kayan kala kala in kana da wadatan yin hakan. Ɗalibin kayayyakin mu ma ba sa ƙarko, in ƙwaya biyu ne ma kwana nawa za su mutu? Ba su da ƙarko, da ƙura da rana da waye da wahalar da ake sha da gumi, sai ga kayan yana mutuwa da wuri. To kaga mu a ɓangaren kaya da wuya mutum ya almubazzaranci, zai iya waye ɗin, amma a ɓangaren abinci kakan iya yi. Wasu kuma ɓangaren abinci ba matsala, ɓangaren kaya ne matsala. Yace wa tarku hifzihi ma imkanil hifz, da barin kiyaye dukiya tare da yiwuwan ta salwanta ba. Ka zo ka aje kuɗin ka, barawa zai ɗauka, ba yadda ba. Ko ka aje masaranka ta zo ta lalace har ta yi kusa, ko shinkafanka ba yi amfani da ita ba, wannan almabozaranci ne. Ko ruwa ya zo ya tafi da ita. Dukiya tsare ta ake, lalura ne, dolenka ne ka tsare dukiya, saboda rayuwar ɗan adam tana da alaƙa da dukiya.
Tana da alaƙa da dukiya. Dole ka tsare dukiyanka. Idan baka tsare ba, Allah zai tambaye ka, don ka yi wa kanka asara ko ka yi wa al'umma asara. So wannan ba a cewa son duniya don ka tsare dukiyanka, ka sa kuɗinka a jihunka ko a asusunka, kayayyakinka ka kulle, wannan haka ake buƙata. In baka da buƙata, ka ba wani, shi zai amfana da shi. Sai ya ce me? Wa kasratu su'al kuma al-ilhahu fi ma la hajata ilai, ya ce nacewa da tambaya cikin abin da babu buƙata. To kaga wannan ya nuna tambaya ta ilimi kenan ko? Tambayi wannan kuma ba bukatan tambaya. Wani yana idan ya wahalar da malami, shine su'alu ta'annutin kenan. Ko kuma ya nuna shi ma mai ilimi ne a tambayoyin da yake. Abin da babu buƙata ba amfani, to ba halatta. Da ya fassaran kuma tambayan kuɗi shine roƙo. Bai halatta kai ka zama mai roƙo ba sai in ka shiga halin lalura, saboda shari'a ta haramta roƙo. Yace wa fil babi ahadisu sabaqat fil babi qablahu. A cikin wannan babin akwai hadisai waɗanda suka rigaya a babin da yake kafin wannan babin. An kawo shi a mahimmancin sada zumunci. Babu birrul walidaini wa silatul arham. Man qada'aki, zan yanke wanda ya yanke ki. Wa hadisu man qada'ani qada'ahu Allah, wanda ya yanke ni Allah ya yanke shi. Hadisin farko hadisin Bukhari da Muslim. Ubangiji ta'ala yana cewa zumuncin amma tarbaina an asila man wasalaki wa aqta man qad'aki. Zumunci ba za ki yadda in sadar da wanda ya sadar da ke da rahamata ba, in yanke wa wanda ya yanke ki rahamata. Allah ta'ala ke gaya zumunci. Zai hadisi man wasalani wasalahu Allah wa man qada'ani qada'ahu Allah. Wanda ya sadar da zumunci Allah zai sadar da shi da rahamarsa, wanda ya yanke zumunci Allah zai yanke masa rahama. Yasa ga wasu galibi wahalan da suke sha rashin sadar da zumunci, ba sa samun addu'a ta ƴan uwa da albarka, ba sa samun wannan. Saboda haka duk wanda yake yanke zumunci to za a yanke masa rahama. Sai zumunci ya ce bala, na yadda duk wanda ya yanke ni a yanke masa rahama. Wani ta ce to fa zalika laki, an baki wannan. Shi yasa mutum yana samun albarka idan yana sadar da zumunci, albarkar rayuwa. Yana samun taɓarɓarewar rayuwa idan ba a sadar da zumunci. Mun karanta hadisi a ba man sarrahu an yubsala lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajali falyasir rahimahu. Wanda yake son a yalwata masa arzikin sa, a sa albarka a ciki, a jinkirta masa a rayuwarsa, a sa masa albarka a rayuwarsa, ya dinga sadar da zumunci. Ko addu'an da yan uwanka suke maka ya ishe ka, Allah ya saka da alheri, Allah ya maka albarka. Shikenan kaga abun ko baka tara da yawa ba, Allah zai sa abun albarka. Hadisi na biyun shi ma Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Yace ar-rahimu mu'allaqatun bil arshi taqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Zumunci yana rataye a bisa al'arshin Ubangiji ta'ala, yana ta addu'a. Yana cewa duk wanda ya sadar da ni Allah ya sadar da shi, duk wanda ya yanke ni Allah ya yanke masa rahama. Shi zumuncin da kansa yana maka mummunan addu'a idan baka yin sa. To shi yasa kake shan wahala. So mutum ya tsaya ya kula da ƴan uwansa. Babi na gaba, babu birri asdiqa'il abi, babin kyautatawa abokanen uba, su ma ƴan uwa ne, wal ummi da abokanin wato ainihin uwa, ƙawayen uwa kenan, su ma ka kyautata musu, wal aqaribi da abokanen ƴan uwa, waz zawjati da ƙawayen mata, wasa'iri man yundabu ikramu da bayan ƴan uwanka ma, to duk wanda yake da alaka da ƴan uwanka ana son ka kyautata masa. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna abarra albirri an yasla ar-rajulu wudda abihi. Inna abarra albirri, wato haƙiƙa wannan hadisin hadisi ne ingantacce daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, ya ce inna abarra albirri, haƙiƙa mafi kyautatawan kyautatawa, mafi sadar da zumuncin sadar da zumunci, an yasila rajul, mutum ya sadar da zumuncin wudda abihi, Masoyin babansa. Akwai ruwan ahla wuddi abihi, ma abocin soyayyan babansa, shine abokinsa kenan, abokin baba. Yana daga cikin kyautatawa da yi wa iyaye biyayya, ka kyautata abokin baban. In za ka kyautata abokin babanka, kaga ka kyautata babanka kenan, za ka kyautata babanka. Bin Umar radiyallahu anhuma anna rajulan min al-arabi laqiyahu bi tariqi Makkah fa sallama alayhi Abdullah bin Umar wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu wa a'tahu إمامة كانت على رأسه. قال ابن دينار: فقلنا له: أصلحك الله، إنهم الأعراب وهم يرضون باليسير. فقال عبد الله بن عمر: إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه. Wannan hadisi daga Abdullahi bin Dinar, duk hadisan kusan ma'anan su ɗaya ne. Shi kuma ya karɓo daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma ya ce anna rajulan, wani mutum, min al-arabi, daga cikin mutanen ƙauye. Al-arab asalin sa larabawan ƙauye, amma ko ba balarabe ba kawai al-arab mutumin ƙauye kawai, mutanen ƙauye, arabiyun guda ɗaya. Yace laqiyahu, ya haɗu da shi bi dariqi Makkata, a hanyar Makka. Abdullahi bin Umar ya haɗu da wani balarabin ƙauye a hanyar Makka. Fa sallama alaihi Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar sai masa sallama ya gaishe shi. Wa hamalahu ala himarin kana yarkabu, sai ya dora shi akan jakin da yake hawa. Jakin fa da shi yake sai ya ɗauki wannan mutumin sai ya dora shi, ko mutumin ƙauye ne. Wa atahu imamatan, sai ba shi rawani. Ana cewa imama, ana cewa amama. Kanat ala rasi, wanda yake kansa, sai cire rawaninsa sai ya daura wannan mutumin. Gashi ya bashi abin hawa kuma ya masa rawani. Qala ibn Dinar, Abdullah ibn Dinar sai ya ce fa qulna lahu, sai muka ce Abdullah Ibn Umar: aslahaka Allah, Allah ya shirye ka Abdullah Ibn Umar. Shine ma'ana aslahaka Allah, Allah ya gyara ka. Innahum al-arab, wa fa mutanen ƙauye ne, wa hum yardawna bil yasir, suna yarda da ɗan kaɗan. Wato mu a Hausa in kace Allah ya shirye ka, kaman ba yabo ba ne ko kaman yayi laifi. To su ba haka ba ne, nan larabci muke ba Hausa ba. Aslahaka Allah, addu'a ce mai kyau, Allah ya gyara halayenka. Hadaka Allah, Allah ya gyara, Allah ya shirye ka. Sai ce ai su larabawan kauye ko ɗan kaɗan ka ba su ma za su yi murna. Yanzu a nan garin in ka ba wani 1000 bai zai murna, ka je kauye ka ba mutum 1000 sai ta murna, ya ta murna ya samu kuɗi. Ya ce to ɗan kaɗan in ka ba su ma za su gamsu, don me yasa ya za ka ba shi mai yawa haka, ya ka masa mai yawa. Sai ce inna aba hadha, kaga baban wannan, kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, ya zama aboki ne na Umar ibn al-Khattab. Kun gane larabcin kwa? Shi fa wanda aka ɗora kan jakin aka sa masa rawani, to babansa ne fa abokin baban Abdullahi. Ka gane, dan abokin babansa ne ya karrama shi masa wannan karrama, baba abokin baban ba, dan abokin baban. Amma ya sauka daga kan jakin sai ya dora shi, sannan ya cire rawanin sa ya sa masa rawani. Bayan Allah kenan. To kai baban ma ake, abokin baban ma ake ta ƙoƙari, wancan kan sa aka ɗauke shi abokin ka ne kawai. Yace wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa inna abarral birri, haqiqa mafi biyayyen iyaye, silatul rajuli ahla wuddi abihi, mutun ya kyautatawa ma'abota soyayyen babansa, su ne abokanin babansa, kyautata abokanin babansa. Wannan yana daga cikin biyayya wa iyaye. In kai haka ka kyautata babanka ne, ka kyautata abokin babanka ko ƴaƴan abokin babanka. Wa fi riwayatin an ibn Dinar an Ibn Umar annahu kana idza kharaja ila Makkah kana lahu daga Abdullah ibn Dinar abun himarun, yana da wani jaki ya tarawwahu alaihi, yakan dan huta akan jakin iza malla rukubar rahilati, in ya kosa da hawan raƙumi. Rahila shi raƙumi, yana tafiya raƙumi, in ya gaji sai ya bar raƙumin sai ya dawo kan jaki, ya hau jakin, dai dan huta kenan da tsawon raƙumi. Wa imamatun yashuddu biha ra'sahu, yana da wani abin nan rawani da yake daure kansa da shi. Fa baina huwa yawman ala dhalika al-himar, wata yana kan wannan jakin yana dan hutawa, il marra bihi arabiyun, sai wani mutum kauye ya zo ya wuce shi, zai zo zai wuce shi. Fa qala, sai ya ce alastabna fulan ibn fulan, kai ba dan wane dan jikan wane ba ne?
Kai ba dan wane dan wane ba ne? Qala bala, ya ce dan sa ne, ya ga kama ne, wato dan abokin babansa. Fadahu himara, sai bashi jakin gaba ɗaya, ya ce faqala hu irkab hadha, ka hawa wannan. Wa dahu imamata, ya bashi rawani. Wa qala ushdud biha ra'sak, ka daure kanka da wannan rawani. Faqala lahu ba'd ashabihi, wani daga cikin sahabbansa sai ya ce masa, wasu abokanan tafiyansa, ghafara Allahu laka, Allah ya gafarta maka Abdullahi bin Umar. Adaita hadha al-arabiyya himaran, ka bawa wannan mutumin ƙauyen jaki, kunta tatarawahu alaihi, wanda kake dan futawa a kansa, wa imama, wanda kake daure kanka da shi. Ya za yi jakin da kake hawa zaka bashi, rawanin da kake daurawa zaka bashi. Allah gafarta maka. Faqala, sai ce inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai abin da yasa na yi haka, na ji manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa inna min abarril birri, haƙiƙa yana daga cikin mafi bin kyautata bin iyaye, an yasila rajulu, mutum ya kyautata wa ahla wuddi abihi, ma'abota zumuncin babansa, ma'abota abokantaka da babansa, ba da an yi walliya, bayan ya juya baya, wato bayan baban ya rasu kuma ka riƙe hadda abokaninsa da 'ya'yan abokaninsa, yana cikin sadar da zumunci. Don da baban yana raye hakan zai masa daɗi, to bayan ya rasu ma kai. Sai ce wa inna abahu, domin baban wannan kana sadiqan li Umar radiyallahu anhu, ya zama aboki ne na babana Umar, baban wannan da na kyautatawa din, na bashi abun hawa da rawani. To dan aboki. Ruya hadhihi riwayat kulluha, rawa hadhihi riwayat kulluha Muslim. Imam Muslim ya rawaito dukkan wa'annan riwayoyi, dukkan su. A dunkule dukkan wa'annan hadisan da muka karanta suna karantar da ka kyautatawa abokanin babanka da ƴaƴan abokanin babanka, kuma ka kyautatawa ƙawayen mamanka da ƴaƴan ƙawayen mamanka, ƴaƴan ƙawayen mamanka. Za mu karanta a gaba har ƙawayen matanka ka kyautata musu, ƙawayen matanka. Manzo Allah yana girmama su, ƙawayen Khadija da ƴan uwan matanka, duka sadar da zumunci ne. Kada ta kaita akan matarka kawai, duk ƙawar matarka ma ka kyautata mata. Kenan ana son dai mutum ya zama mai alheri ta kowane ɓangare kawai. To idan kana haka ai kowa ma sai ya zama naka ko? Kowa zai zama naka. Ka kyautata maƙwabta, ka kyautata iyaye, ka kyautata ƴan uwa, ka kyautata wa abokanin ƴan uwa, abokanin iyaye, ka kyautata wa surkunayenka, ka kyautata wa ƴan uwan matanka, abokanin ƙawayen matanka, duka dai ko ta ina duk wanda yake da alaƙa da kai. So idan ka yi haka, ka cika mai sadar da zumunci, kuma ka zama mutum a cikin al'umma. Za ka sha yabo, za ka sha addu'o'i na alkhairi da albarka. Allah ta'ala ya gyara mana halaye. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malamin tambaya ya ce shi malam ya halatta mutum ya sha wani magani wanda zai hana shi yin bacci don ya samu ya yi karatu cikin dare?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu laifi mutum ya sha magani daidai gurgudo domin ya samu ya raya dare da karatu. Amma ina ce magani ba ina nufin ƙwaya ba. Wani abu dai da zai watsakar da kai, kamar a ce ka sha wani shayi mai Lipton, wani ɗan Nescafe ɗinka, babu laifi. Amma kar ka ɗauki abun kuma kullum kullum ka dinga yin sa, saboda bacci shi ma yana da nasa muhimmanci. Ibn al-Qayyim ya ce yawan bacci yana kashe zuciya, zai sa zuciyanka ta mutu, ba za ka yi abun da ya dace ka yi ba, ko na neman lahiranka ko na neman duniyarka. Shi kuma ƙarancin bacci yana raunana hankali. In ba ka samun bacci to za ka kusan haukacewa. Shi yasa wani abun ko da an kai mutum sakatiri sai a masa alluran bacci kawai don ya dawo mai ya dawo hayyacinsa. In jininka ya hau sai a baka allura, abin da sai a baka magani ka yi bacci, ba sai an baka maganin hawan jini ba wani lokaci. To yin bacci yana da muhimmanci. Shi ɗalibin ilimi dai ya kamata a ce baccin awa 6 yake yi a 24 hours ɗinsa. Baccin awa 6, kar ka wuce awa 6.
Tsanani yayi awa 8 a lokacin da kake neman ilimi. Likitoci a wanda suka ce kar baccin ka ya gaza awa 6, in ya gaza to akwai matsala. Wasu na cewa awa 8, amma awa 8 yayi wa ɗalibin ilimi yawa. Awa 6 ya isa. Sauran lokutan ka tun da karatu, domin lokacin zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. Duk wahalan da ka sha da wannan rashin baccin, in ka samu karatun kuma ka manta da wannan wahala ɗin. To mutum ya takaita, ba laifi ya yi amfani da wani abu don takaita baccinsa, amma kuma kada ya tsananta wa kansa. In ya tsananta kuma abin zai masa illa.
Wanda ke cewa shin malam ya halatta mutum ya sha wani ganyen shayi ko magani saboda muryar mutum ya yi daɗi kamar muryar Bafulatani?
Hawa. Lallai Fulani sun samu shiga, amma ka kyauta. Da zan ce ka ce muryar Larabawa, ina tuna to Fulani dama dangin Larabawa ne, asalin su Larabawa ne. So babu laifi idan har shan wani shayi ko Lipton zai sa muryar ka ta kyau, ai ba matsala. Kila Larabawa ma shayin da suke sha ne ya gyara musu murya ne. Saboda haka babu laifi in har yana yi, saboda ai sunna ce, sunna ce ka gyara muryanka wajen ƙira'a. Allah ya sa mu dace.
Wanda ke cewa malam don Allah ina so ka bambance min waɗannan kalmomi: al-inabatu, ar-raghbatu, ar-rahbatu, wal-isti'anatu, wal-istighathatu.
To kusan kowanne ma'anansa daban dama. Al'inaba shine komawa zuwa ga Allah. Bayan ka tuba, ka yi istighfari, to ana son ka koma zuwa ga Allah, ma'ana ka bar abin da kake na sabon Allah ka ci gaba da abubuwa da Allah ta'ala yake so, shine inaba. Wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku. Saboda haka duk mutumin da ba ka same shi ba sai wajen yi wa Allah da'a, ba ruwansa da wurin sabon Allah, to wannan ya samu inaba. Wannan shine zai tabbatar da tubanka, ba za ka koma gidan ruwa ba, ba za ka koma ruwa ba kai afuwan. To amma idan ya zama na ka tuba kuma taran za a same ka wajen sabon Allah, to babu ina ba, to kaga ka koma, za ka koma gidan ruwa, za ka koma ruwa kenan. Sai arragaba. Arragaba shine ƙaunar rahama ta Ubangiji subhanahu wataala. Lokacin da kake bautan Allah ta'ala, to kai kwaɗayin rahamarsa, wannan zai ƙara ƙarfafa maka wajen ibada. Kana sallan nan kana tunanin zaka samu aljanna, kana azumi, kana ƙiyamul lailinka da karatunka, duk aljanna kake nema, kana tamani rahamar Allah. To wannan shi ma yana da kyau. Sannan sai arrahaba shine tsoron azabar Allah. To dama dan adam ana so ya zama bainal khawfi war raja, kana tamani rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah. In ka duba zunubanka to sai ka ji tsoron Allah, ka tuba. In ka niyan yin sabon Allah sai ka samu rahaba, shine tsoron Allah na zuci, sai ka ji ka daina, sai ka ji ka fasa saba wa Ubangiji ta'ala. To wannan shi ma ana son dan adam ya zama yana da wannan ragaba da rahaba. Sai wal isti'ana. Listi'ana shine neman taimakon Allah a abun da kake so. Wani abu ka sa a gaba kana son sa, sai ka nemi Allah ya taimake ka. Kamar Allah ya taimake ka ka samu mata ta gari, Allah ya taimake ka ka samu ɗa, Allah ya taimake ka ka yi arziki. Duk wannan isti'ana ne. Allah ya taimake ka ka samu ilimi, Allah ya taimake ka ka je haji ka sauke farali, kaga duk wannan isti'ana ne. Allah ya taimake ka ka zama mutumin kirki, shine isti'ana, neman taimakon Allah ga abin da mutum yake so, Allah ya taimake shi ya samu wannan abun ko yayi wannan abu. Sai istighatha. Istighatha kuma neman tsarin Allah daga abin da mutum baya so, neman taimakon Allah ya kare shi daga abin da baya so. Kamar wani azzalumi ya tinkare ka, ko wani bala'i ya tinkare ka, to sai ka nemi taimakon Allah. Ko jirgin ruwa yana tangal-tangar da kai, ko jirgin sama ya nuna matsala, to wannan duk istighatha ne. Wani abu da kake tsoron zai faru da kai mara kyau, sai ka nemi taimakon Allah ya yi maka wannan abu. Wannan shi ake cewa istighatha. Kaga kowanne da mahallin sa kenan, amma duk neman taimakon Allah ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah shi kaɗai ake neman taimakon sa ga abin da ba mai yi sai Allah. Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Ka nemi taimakon Allah ga abin da ka sa a gaba kake son sa. Shi kuma istighatha, manzo sun ce man istaghatha bi ghairi llahi faqad ashrak. Duk wanda ya nemi wani ya taimake shi ya yaye masa wata masifa ko talauci ko rashin lafiya ko wani abu, to yayi wa Allah ta'ala shirka. Saboda ba mai yaye maka talauci sai Allah, ba mai yaye maka wani cuta sai Allah, ko ta masifa wanda Allah ya kaddara maka ita, Allah ta'ala shine mai yin wannan. To shine ma'anan istighatha. Na'am.
Wanda ke cewa malam, Allah ya ƙara maka imani da nisan kwana. Ya ce malam, ni ne na samu raka'a biyu a sallar azahar. To malam, idan zan rama sauran raka'o'in zan yi su da sura ko kuma kawai Fatiha zan karanta?
Fatiha kawai za ka yi babu sura, shine zancen da aka fi rinjayarwa. Kai su Fatiha ba sura, saboda hadisin wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kubuce maka ka cika. Wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, abin da kuka riska ku yi da liman, abin da ya tsire muku ku cikata. To tun cikatawa ne babu sura za ka yi kenan, Fatiha kawai. Amma in kai da suran ma bata ɓaci ba, kuma shine mazhaban Malikiya. Sun ɗauki wa ma fatakum faqadu, abin da ya kubuce muku ku biya shi na ƙira'a. Kira'an da liman yayi Fatiha da sura a bayyane ba kai ba, to yanzu kai kayi ta Fatiha da sura a bayyane. In ko inda ake siranta ne an yi Fatiha da sura, kai kai Fatiha da sura. In kai wannan ba laifi. Kuma ko da mun ce abin da ya fi rinjaye kai Fatiha kawai, to in ka ƙara suran da gangan ba kai laifi ba. Don hadisi ya inganta maza sama yana ƙara sura da gangan a rako'i biyu na ƙarshe. Kaga in kai ba matsala. In kuma an ce ƙara suran shi ya fi rinjaye sai kai babu suran, ba matsala, saboda dama karanta suran sunna ne. Ɗazun mun yi bayanin mutumin da ya yi karatu babu suran ba a ce masa sallarsa ba ta yi ba. Kaga ba matsala a ciki. Na'am.
Wannan kuma malam yana neman shawari ne. Ya ce malam, yarona ne ya ɗauki kuɗin maƙwabcinsu a kasuwa a shago. Ya ce to na samu ya fara kashewa, na tambaye shi sai ya ce tsinta ya yi. Da na tursasa shi sai na fahimci ya ɗauka ne a maƙwabcinsu a shago. Ya ce to malam, ina so in maida wa shi wannan mai kuɗin, kuma ina jin tsoron kada in gaya masa haka duk satan da aka yi masa ya ce yarona ne ya masa. Ya ce malam, me shawararka?
To farko dai dole a mayar masa da haƙƙinsa, tunda yaro ya ɗauka daga wurinsa ne. Amma ya ce duk satan da aka masa nasa, kaga sai ka bincika akwai satan da aka yi masa a baya. Sannan kuma idan an yi da yarjejeniya a bisa cewa kai taimako kai ka zaunar da shi, cewa yaro ne, musamman ma yaro ƙarami ne, saboda haka ya ɗauke maka kaza, in akwai wani na bayan ma a tono shi, ai duk ba matsala ba ne, haƙƙinsa ne. Ya faɗi inda ya je ya kai wannan kuɗi. In kuma ya kashe su a ba shi haƙuri ko a biya shi, domin haƙƙinsa ne. Amma ba za a yi shiru kai kana riƙe da kuɗin kuma yaron gobe ma zai zo ya sake yin wannan sata. Kaga an cutar da maƙwabcinki. Saboda haka ko da ɗanka ne ka ɗauki mataki a kansa, amma dai dole ka mayar masa da haƙƙinsa. Amma dai ka binciki yaron, kamar yadda ka gano ya ɗauki wannan ɗin, ka gano akwai wasu wanda ya ɗauka a baya domin a gyara. Kuma yaron ka dole kai kaffa kaffa da shi, ba za ka bar yana shiga wuraren maƙwabta ba. Dole ka sa shi, ka kai shi makaranta ma shi fi alheri. Tun da ya fara wannan, nan gaba zai iya zama ɓarawo. Gara kai shi je karatu inda zai samu tarbiyya ya ji tsoron Allah. Amma haƙƙin maƙwabci kuma dole a mayar masa haƙƙinsa, don ba a mayar masa waran lahira za a biya shi. Na'am.
Wanda ke cewa malam, assalamu alaikum ya Sheikh. Ya ce malam, Allah ya ƙara lafiya da wadata. Ya ce Sheikh, ina son aure, amma malam har yanzu ban samu mata ba. Ya ce Sheikh malam, in akwai wata 'yar islamiyya mai ɗan haske dai, Sheikh a min magana sai na fito a shafa fatiya.
To ai ni ba malamin islamiya ba ne ko ba da islamiya, saboda haka sai ka tafi islamiyoyi. Ka je islamiyoyi, in ka zagaya nan baka dace ba, in ka tafi wata islamiya, muna da su a garin da ina ga sun fi 20. Saboda haka shawarar da zan baka kenan, ni ba wata 'yar islamiya da na sani, don ba na karantarwa a islamiya. To amma dai mace ta gari tana da mahimmanci tunda na gari kake nema, duk da dai ka ce mai haske haske. To tarbiyan dai shine a gaba, in an sami hasken kuma alhamdulillah, tunda shi kake shafa. Wani kuma kaga mai duhu duhu yake so. Dan wani ya taɓa cewa nema masa mata a Bauchi, a Kano yake. Na je na bincika aka samu. Shi mata mai tarbiya mai komai, na ce masa ya zo bismillah. Da ya zo ya ganta ya ce wallahi ta masa haske da yawa, shi ba son farar mata. Kuma fa ba fara ce fat, ya ce wallahi akwai haske haske, shi baƙa ƙirin yake so. Black. Kuma wallahi bai aure ta ba. Bai aure ta ba. Ya ce baƙa kuma baƙar ya aura. Kuma a garin nan ma akwai wanda shi ma muka yaka da shi. Ni ba ni na nema masa ba, amma da ya je ga yarinyar sai ya ce kai, ta yi masa haske, ta yi fari. Sai da ya nemo baƙa ya aura, shi baƙa yake son ya aura. Kaga kowa da irin me, Abin wani kuma bakar sai ce ta masa baki, shi fara yake so, wani tsaka-tsaki yake so. So wannan bara hana ka wannan ba, fanki huma tsabalakum minan nisa, domin ana son kai aure ne don ka kame sha'awan ka, kar ka je ka fada cikin halaka. Kaga sai ka auri wanda kai ka fi so, babu matsala a ciki. Kuma ina maka addu'a Allah ya baka mata ta gari, amma ni baran ɗauka maka alƙawarin zan nema maka mata ba. Amma tun da kar ka can koma inda zaka iya samu a islamiyya, to duk Allah ka je islamiyoyin, insha Allah da ka dace.
Malam, sai masu neman addu'o'i, daga ciki akwai wanda yake cewa malam a sanya mu a cikin addu'a, wallahi kasuwa ba ciniki. Sannan akwai wanda ya ce ya samu gurbin karatu a Malaysia, yana roƙon malam ya masa addu'a Allah ya bashi iko, ya bashi dace kan abin da ya je nema, da dai masu addu'o'i da yawa. Sai kuma kakaɗan agaji yana sanar da cewa koran Alhamis da aka yi karatu akwai wanda ya jefar da kotocinsa, to ya zo yana hannun kakaɗan agaji, da sauran masu addu'o'i.
To Allah biya musu bukatun su na alkhairi, mu ma Allah biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.